Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Me yake faruwa ne?
Allah ba komai.
Ka san cewa ina son wannan yarinyar Surayya ko?
Kwarai da gaske, ni ban san kana son Surayya.
To duk wannan wahalhalun da kaga ina shiga ita ce ta zurma ni ciki.
Surayya kuma?
Surayya.
Surayya fa da sani.
Surayya dai da ka sani. Kuma ka san cewa ba ni da wadda nake burin na aura in ba ita ba?
Kwarai da gaske.
To yanzu Surayya ta kai ta kawo wulaƙanci take mini.
Wulaƙanci fa?
Sosai. Wulaƙanci sosai. Yanzu tun da ka ga na kasa jurewa, abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya a jikina. Amma ba komai ba ne ya sa. Ana faɗa mini ana zuwa ana ɗaukanta a wannan mota kaza, wannan adaidaita sahu, wannan mota kaza. Abin da na yanke shawara a cikin zuciyana, zan je na samu mahaifinta, zan zayyana masa komai. Idan yarinyar nan ta lalace, za ka ji abokina. Idan yarinyar nan ta lalace, ka san cewa duk garin nan namu kowa ya san da ni aka san.
Na san da haka, amma saurara. Kafin ka je ga mahaifinka, kafin ka ko, ya kamata ka je ka same ta ka mata wa'azi. Wa'azin da za ka yi mata, wala Allah ta fahimce ka, ta kuma gane manufarka. Ka fahimta ko?
Haka ne.
Sannan kuma wa'azin da za ka mata zai iya jawo hankalinta ta dawo ta fahimci gaskiya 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 ce.
Da kuma fahimce ka.
Abokina kenan, ka san cewa idan mutum kiɗan yana masa kiɗa a kansa baya dawowa ya bi hanyar gaskiya sai daga ƙarshe da na sani.
Kai kullum ina so ka fahimta, na riga na sani. To amma abin da nake so ka fahimta, ka dai jarraba.
Abokina, bari zan jarraba.
Umma, na dawo.
To Surayya, kin dawo?
Na dawo.
To da me kika zo kuma?
A da abin arziki. An yi babban kamu.
Ah, to alhamdulillah. To me kika zo da shi?
To rufe idon ki.
To sai na rufe ido?
A sai ki rufe ido. Na rufe ido. To ni ko hannun ki. Ki ji
Kai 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 kai. A'a, wannan zancen mai mahimmanci ne. 5, 6, 7, 8, 9. Dubu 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 tara.
Ce ma bayan haka umara zai kai.
Umara.
Umara zai kai.
Ki ce yanzu nan gaba na wuce kuɗi ma sai dai an hau jirgi.
Insha Allah za ki kirta.
Mai filfilwa fa. Hai! Ka amana a biya min daɗi. Ashe zan ga wannan rana? Wannan rana za ta zo min da raina. Kin san menene? Surayya, yanzu da ana samun irin wannan a duniya haka. An da ba a gama haka.
Dama aka ce abinda babba ya hango, umma yaro ko ya hauri mi ba zai gano shi ba.
Ɗan banzan ɗan yake mana baƙin ciki akan mu sami irin wa'annan. Kin san yanzu yadda za a yi? Ɓoye su zan da gaggawa kan wannan tsohon mahaifin naki ya zo. Mara mamora yana ganin su zai ce in miƙa mai. Bari ki ga in tashi daga ciki zan shiga in je in ɓoye su in adana.
Ya gari?
Alhamdulillah kamar.
Ya kwana biyu kuma?
Godiya.
Ya karatu?
Alhamdulillah, ana nan ana ta abin nan. Amma ana an yajin aiki, amma insha Allah mun kusa koma.
A to ai mu godiya dai kawai da shi yanzu muke ma Allah, mun riga mun gama lafiya.
To shike kuma Allah ya ba da abin yi. Allah ya ba da abin yi. Nace ni ko Kamal ina so mu dan yi wata magana.
To ina jin ka.
Amma baka yi haƙuri ka taɓa ta ma rai.
Ina jin ka.
To wallahi ƙanwarka na gani jiya. Ƙanwarka Sirayya.
Sarayya dai kan wata.
Sirayya na ganta a mota, wani ya zo ya ɗauke ta cikin wani yanayi da ban ji daɗi ba. Na ce to zan dai zo in same ka in gaya ma. Idan an sani to a daɗe wa tufka hanci, idan kuma ba a sani ba a san yadda za a bullo abin kawai. Wannan dai shine abin da na ce to zan gaya ma, amma fa ina fatan magana ba ta ɓata ma rai.
Ba matsala. Da Allah wani abu nake so roƙe ka.
Sha Allah. To
Dan Allah wannan magana yadda kai min ni kaɗai a nan.
aha, haba haba.
Roƙon da nake ma ya tsaya sirri a tsakanin.
Ai abin da ya dame ka dole ya dame ni, kar ka damu. Fatan mu dai Allah ya shirya.
Ba matsala.
Shine.
Dama akwai inda nake so in
Allah ko to godiya nake, godiya nake, godiya nake kawai.
Ba kuma.
Shikenan. Ni ina ta nan.
Ba matsala.
Yawwa. Allah sarki. Ba yadda zai shi ne wanta, shi zai gaya mata.
Ya na ga kayan saƙo mai lafiya?
Dole ki gani a wannan yanayi. Matsalar gidan su Kamal kullum sai da ɗaruruwa take. Kawai mahaifiyarsu ta bi ta ɗagula lissafin gidan. Gaba ɗaya ma abubuwan ya taɓarɓare saboda kawai yanzu suna cikin wani hali.
To kai me zai hana ka je ka same ta? Kila ta canza daga halayyarta ko?
Zan jarraba, ba wanda bai shiga ya mata nasiha ba, amma ta ƙi ta ji. Kwata-kwata duk wanda ya je mata magana ma ta yi biris da magana.
To wai duk me ya kawo wannan matsalar ne?
Kin san me ya kawo wannan? Saboda yanzu ba shi da wani abu a hannunsa. Ba shi da kuɗi yanzu. Baban su Sirayya ba shi da kuɗi. Wannan talaucin da suka samu shi yasa ta sa Sirayya a wani hali. Ina mai tabbatar miki yanzu Sirayya ita take nemo abin da za a ci a gidan.
Ita kuma haka ta zama?
Sirayya sai dai a zo a ɗauke ta a mota ta fita ta je ta samo kuɗin da za su ci su sha. Wannan me da me kama wannan abu?
Allah ya shige mana gaba.
To, amin.
Ka shiga dai ka canza rigar nan na ga sai zufa.
Ai Allah Allah nake ne in zo in gaya miki me yake faruwa. Komai. Zan tashi in shiga ciki, kina nan abin.
Surayya! Na kike ne? Ke da waye je na gan ku a mota? Wallahi bara in gaya miki, idan na sake ci wani ya zo ya yi sallama a gidan nan da daddare kin daga kafa kin fita, wallahi yana kakkarya ki. Wa ke kada kai?
Na sake na gani sai na jijji miki ciwo bara kuwa Umma ta dawo. Tashi koma cikin Allah ana miki magana kin saki na wannan nan.
Wai kawai Umma ɗazu da ba nan. Yaya Kamal ya zo yana ta mun wani ihu. Wai ana gaya mai a cikin gari wai an ganni a motar wani, an ganni a motar wani. Wai in ya sake gani na sai ya tattaka ni, sai ya mun duka. Wai sai ya kashe ni.
Ya hana ki tsayawa da kowa?
Eh.
To da uban shi ma ki tsaya? Uban nashi ya zama talasuru, muna zaune gashi nan sai a sati ba a ɗora tukunya a gidan nan ba.
Wai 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 wai. Kuma na ga Umma in an yi abincin nan shi yake zuwa ya fi kowa ci Umma. Kuma ni tausaya miki nake yi halin da kike ciki.
Ki shiru da baki. Ki bar ni da Kamal. In ya shigo gidan nan ni kuma zan gwada mai shi ya haife ni ko ni na haife shi. Zan nuna mishi in gani wane ne babba a cikin ni da shi.
Gaskiya Umma ni ki mana tsakanin da shi.
Ya fi son mu dawwama a cikin talauci. Yadda uban shi ya aje mu a cikin gidan nan baya ba mu cin safe baya ba mu na rana. Shi ne yake so wato mu dawwama saboda yana bin bakin ciki kina samun masoya suna sai mana abin da za mu ci mu sha. Yanzu kina ganin banda albarkacin mutanen naki da suke ɗaukan abin duniya suke baki, wannan suturar da nake sawa da wannan agogon har wannan wayan da kika siyo min kika kawo min nake waya da kawun nan nawa, yanzu da na same ta. Kuma kwanan nan zan je in yanko miki form ɗin shiga wannan harkar da ake yi ta fim ɗin nan da ake nunawa a TV.
Yawwa Umma na, yawwa Umma.
Ai sai na kai ki. Da fatan lafiya da
Wallahi alhamdulillah, sai ma dai alkhairi.
Allah sarki.
Harkar arziki ce ta samu.
Ya aka yi?
Wani kin san arziki duk inda yake mai.
Shi yasa nake son ki ta waje na muguwa. Kina nan da halinki kenan.
Ki bari kawai.
A'a, me ke faruwa?
Wallahi wani Alhaji ne ya ga 'yar wurinki, mene sunanta?
Surayya.
Ita fa. Ya ganta ya ce kai mishi yana son ta.
A'a lalle faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Gaskiya ban san shi ba, amma ku kwantar da hankalinku, za ku ji daɗi, za ta ji daɗi har ni ma in lallaɗi.
To shi kenan babu matsala. Bari Surayyanta da za mu tafi. Kamal,
Umma,
me ya tsakaninka da Surayya? Ka zo ka ci mata mutunci da ka gabana gidan nan. Har kana cewa za ka kakkarya ta, ƙarshe ma za ka sa mota ya taka ta.
Umma, a zahirin gaskiya Surayya ta canza. Saboda yanzu kika lura muke fita waje duk abubuwa da take yi baki ɗaya rayuwarta ma ita ta zama ita na. Umma, nan layin yanzu a haka idan kika duba ko da shi gidan na ake sawa ido kuma duk ita ce ta jawo.
Ka ga dakata, kuma shiru da kuma baki. Wallahi abin da zan gaya maka, ka fita harkar ƴata. Kai baka fita ka nemo ba, ubanka bai nemo ya ba mu ba. Yau sai ka ga mun yi sati guda a cikin gidan nan ba mu ɗora tukunya ba, amma yarinyar kana mata baƙin ciki saboda tana samun masoya, suna mata alkhairi tana kawa cikin gida muna dafa abinci muna ci, mu saka sutura mai kyau. Ka duba wayan nan, ka duba agogon nan, duk albarkar Surayya na ci. Kai kwa sai dai ka shiga ɗaki ka kwanta kai bacci, kuma in an dafa abinci ka buɗe ciki ka zauna ka ci. Akwai wanda ya kawo mu gidan nan? Ko ko akwai wanda ya aje mu a cikin gidan nan? Wanda ya fasa sa mana ido a cikin gidan nan? Ko ko me take aikatawa don kawai ana bakin cikin tana tare da masoya masu bata alkhairi? Iye? Kai ma kana ɗaya daga ciki kenan ko? To ka fita daga cikin ido na. Da kai da uban naka dukkan ku zan iya da ku a cikin gidan nan in dai akan Surayya ne. Kana ji na ko? Ka fita harkar ƴata, idan ba haka ba to zaka ji zaka gani. Sai na tsine maka.
A'a Umma, ki yi haƙuri Umma. In Allah ya da wannan magana na rage. Amma Umma gaskiya kamata mu bar gidan nan wannan ya zo ya ɗauka wannan yau a ganta a mota gobe a ganta a mota. Kin ga ai wannan ba kimar gidan ba ne Umma.
Idan ka janye ka huta ma kanka, idan ba baka janye ba za ka ƙi ji kuma ba za ka ƙi gani ba. Na gaya maka wannan magana. Tashi ka bani waje. Wuce a gabana ne. Dan renin wayo kawai ƙaton banza da kai sai dai kwanta kai bacci. Ka fita ka nemo mana abin da za mu ci ba za ka nemo ba. Yarinya ta samu arziki da alfarma kana nema kai mata baƙin ciki.
A ina gajiya? A alhamdulillah. Suru baby, suru baby.
Alhaji, Alhaji.
Eh, a gida.
Lafiya ƙalau.
Madalla. Sai dai fa ki yi haƙuri.
Sauka na kenan yanzu zakin kasa kunne zaki ji ƙarar jirgi ya da ya wuce.
Allah Alhaji.
Ai ba ma yawa ƙasa mu.
Ko?
A mu kullum muna sama. Da mun ga dama sai mun ga dama jirgin sama sai ya tafi, mun ga dama mu ce a dakatar. A dole mu bar America na Najeriya saboda.
Maimakon ma ka ce mu tafi Alhaji?
A Najeriya ya ƙasa ta ci.
To, ai ka ga an ka tashi komawa sai mu wuce ka.
Sai da mu an gama. Suri baby.
Alhaji ai.
Nan ne gidan naku?
Wannan shi ne gidanmu Alhaji.
Mu nan sai dai ya zo mana a gidajen tarihin mu ai. Muna sarki. To za a sanya za a mu canza muku gidan muku a kan ruwa ko mu muku a gajimare kuma nan ku tare.
To, dama ana gini akan ruwa Alhaji.
Inda za ki ba mu haɗin kai.
Wal bani wal baka ke. Wal hana ni wal ƙeme ni.
Irin wannan nake buƙata.
To baka da matsala Alhaji. Allah zai ba mu ya ban mu tare.
Fetur da kike gani ana mu'amala da shi. Sai mun ga dama yadda muke haka za sai mun yi sanin za a fita. Kuma gidan nan naku sai in sa muku fayif tun daga har gidan ku. Yi wanka.
Ina ganin za ka je ka gaida mama.
Kika ce me?
Na ce ina tunanin za ka gaisa da umma na.
A nan?
Hello?
Wannan gidan da mutane haka?
Baka ga duk maƙotan nan baka ga namu ne ya fi fita daban daga cikinsu ba?
Is through glucose and paracetamol contemporary.
Ta tarbiya jinin jiki ce, in ta shige ba ta fiduwa.
Menene ya faru kuma?
Matsalar ta Surayya ce take damu.
Ka gani malam, ni fa kar ka dame da maganar sirriya ne. Wai wace ce sirriyan nan ne?
Surayya kanwar Kamal abokina.
Ni fa kaga babu abin da ya dame ni, ko yayar abokinka ne ba kawar aboki, babu abin da ya dame ni har ko kullum kuma ka rasa lokacin da zaka mun magana wata sirriya sai wannan lokacin.
Kamata ya a ce kin fi ni damuwa, ciwon ƴa mace ne ƴa mace ne.
Ka wani addabi mutane da maganar sirriya, sai ɗan uwanka ne, abokinka ne fa, me ya dame ka da al'amarin? Sai ka bar su ta kansu ko?
To wai daman ke ba bacci kike ba?
A kawai to ai gani ne sai juye-juye kake, ka hana ni da bacci, sai nishi kake a kaina.
Ba ko.
Kawai damu mutum soyayya soyayya, ka faɗi abin da yake zuciyarka.
Kwanta.
Ni ka daina mun tsaki don Allah.
Shi ke ta wuce. Ba mu alheri.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya, ya hanya?
A mun sha hanya.
Allah sarki.
Ai da yake sauka ta kenan daga jirgi. To ban jima ba dai na gamu da wancan bayar Allah ya mun bayanin Suri. To da na zo sai na ga gidan naku abin tausayi. A nan kuke rayuwa?
Ai ko shi ne gidan.
Na tausaya muku, mu nan ya fi zuwa mana a tarihin kokun da muke kiwon zomaye ma. Ai ya fi nan. Kyau.
Haba Alhaji. Wannan gida ai gidan alfarma ne a garin nan. Ai idan ka ga yadda jama'a suke son gidan nan ko sai ka yi mamaki. Dan yanzu mutane da dama in za su wuce bangon gidan ma sai suke su taɓa shi saboda su samu rahama a cikin zuciyarsu.
Kai, ina shan wahala. Ina da ƙasar ku sai na ga mutane kowa yana sauri, sauri. Je me faru a Najeriya aka ce ma haka kuke. Kai, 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 kun ban tausayi. Kuma baya da haka mu kullum burin mu mun faɗa aji. Mun faɗa aji. Don haka ina sauri ga wannan
To Alhaji, na gode, to na gode ko Allah saka da alheri Alhaji, har duka haka?
sai a sai katin waya ko. Ayya, wannan ka taɓin gishiri ne.
Allah sarki.
Sa kati.
To Allah ya saka da alheri Alhaji, an gode.
Eh, abin da za mu yi da ke?
Ai Alhaji ka kwantar da hankalinka.
To,
Ai Suri duk lokacin da kake buƙatar ganin Suri ko kake son ka fita da ita, kawai ka aiko a zuwa ɗauke ta. Kar ka damu. Ka zama kamar Suri taka ce ma kamar kai ka haife.
suri, suri, suri. Ai, suri Allah ya mata hannu. Very, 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 very.
Kar ka damu.
Very okay. Na gode. Ni kuma suri, suri, suri.
Ai da tinti kaga wayan ake kira ne?
Daga Mexico ne?
Ayya.
Ana zuwa daga Mexico ne?
Ayya.
Ku jira ni?
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi.
Barka da lafiya, lafiya, alhamdulillah.
Ai na tafi gidan sai na ga.
Wallahi ni ne nan na zo nan na dan zauna saboda dan yammacin nan haka. Eh, lafiya dai.
Baba, wani abu ne yake tafe da ni.
Menene Umar?
Wanda na san babu mai iya yin maganin abu wanda zan faɗa a baya ke. Wato Baba, Surayya ce take min wasu irin abubuwa wanda da na san ba haka take mini. Baba, Surayya wulaƙanta ni take. Bayan tana min wulaƙanci, yanzu ta kai ta kawo baba, kuɗi take tambaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma mutanen nan area, ina da 'yan abokai a nan area, suna faɗa mini cewa ai har a mota ana zuwa ana ɗaukar ta.
Sirayyar ake zuwa ɗaukar mun a mota?
Surayya.
A fita da ita Sirayyar?
Fita da ita.
Umar, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin baba.
Kuma wannan abun da kai ka yi min daidai. Domin shi ice tun yana ɗanye ake tankwara shi kafin ya bushe.
Gaskiya ne.
Tunda har Sirayya ta kai za a zo wajenta ban sani ba. Waɗanda duk nake ganin su tunanina abokananka ne. Wani zubin kai. Shi sa za ga in na gan ku sai ɗan gefe ce. Hatta kai ana hawa da ita mota.
Sosai baba.
Sirayya ta zama tasi kenan.
Ta zama a ta baba. To, shine na ce kowa ya san tare ya san ni da Surayya. Ce zan zo na faɗa maka saboda in aka ga Surayya ta lalace za a ce ni ne na lalata ta saboda kowa tare ya san ni da ita.
Shi lamari na Ubangiji zai iya duk in abin da ya ga dama kuma duk lokacin da ya so.
Haka ne baba.
Zai iya jarraba ka kuma kala kala.
Haka ne.
Wani akan jarrabe shi da kuɗi, wani da lafiya, wani sutura, wani mata, wani ƴa, wani ɗa. To Allah mun gode. Allah ka ba mu ikon da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
Kuma
Wannan abin da kai Allah ya saka ma alkhairi kuma ka tabbatar mun cewa kai ka haifu kuma ka ci gaba da zuwa kar ka janye. Dan ubanta ba da ni da ubanta ba to kar ka janye. Ka ki kula kan zan ga yadda za mu da ita. Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Kina ji ko? Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ƙarasa tsoron Allah a ranmu. Saboda wannan rayuwar da kika ɗauko ta cikin gidan nan ba fa haka ka Allah ya ce ba. Ke ce fa ƙasa da ni ba ni ne ƙasa da ke ba. Ni ya kamata in miki ba na yi amma ke kike yi. Kar ki manta wannan rayuwar da kika ɗauko ba daidai ba ce, akwai kuskure a cikinta. Kana uba amma ba ka da mutunci a idon 'ya'yanka.
Ka ga malam, dakata.
Eh, ga zahiri.
Ashe ka san da haka? Ka bar mu a cikin wani yanayi? Ka bar mu a cikin wani hali? Yanzu da ban haifi yarinyar nan ba kuka zan shiga ɗaki in dinga yi? Ƙarshe ma lokaci na yayi sai dai a jawo gawata daga ɗaki? Baka ba mu ci ba, baka ba mu sha ba, sannan ka ce wai yarinyar nan ka ta fita ta nemo min kuɗi? To ba zai yiwu ba. Kai ka san zaman Surayya a gidan nan, ita take taimakon mu ta nemo mana abin da za mu ci mu sha. Saboda haka ba za ka zo min da wata huɗu ba mara amfani a nan gurin ba. Kana gaya min wani rayuwa wane ne wane, babu wannan magana a cikin gidan nan malam. Kai dai da kaga za ka iya zama a cikin gidan nan ka miƙe ƙafafuwa ka zauna ka zama mace. Nan gaba ma in Surayyan bata fita ba ni zan sa mayafi na in fita ni ma in je.
Amma kin san ke wannan bullalliyar hanyar da kika ɗauko kuma haramtacciyar hanya ce ko? Yanzu ni maƙota ba san me nake ce miki ba amma ke maƙota sun kasa kunne. Ki ji tsoron gamo ki da Allah wallahi. Kuma kin cuci yarinya. Kin ci amanar Allah subhanahu wataala. Kin sa yarinya aikin banza kina shaƙen ciki da abinci kina mun ƙarya cewa da shi kike yi dan ƙulle-ƙulle kike sayarwa ashe yarinya ce take sai da kanta take kawo in cin koshi. Allah ya isa. Ah, Surayya.
Wanda yasa kika ga na ce ki zo nan, Sirayya, saboda na fuskanci mahaifiyarki ta ɗora ki akan wani layi mara kyau kuma mara amfani. Layin da ta ɗora ki idan baki hankali ba, billahi la ilaha illa huwa, ba za ki ganni ba kuma ba za ki ga annabi ba. Saboda ta ɗora ki a rayuwa ce ta banza ta wofi, ta rashin ganin darajar mahaifi. Kuma duk garin nan bari ki ji in gaya miki, ban gani na a haka ɗin nan ƙarya ki ne din. Dan wanda aka ce wancan ba shi da uba kin san me shi, amma ke duk tashi na duk yanda nake za a ce ai uban Surayya ne wancan, zan ce na'am.
Ta tarbiya jinin jiki ce in ta shige ba ta fiduwa.
To ina so ki gane akwai alamu da yawa da nake gani ke da mahaifiyarki shigo nake muku.
In tsuntsu ya yake da
Dama so nake in samu lokacin da ke zan fara tusa ki, in niƙa ki saboda ki samu tarbiyya ta gari.
ra'ayi na
Gidan wani zaki zan zauna da ke ne?
ba ta uba.
Roƙon Allah da nake yi kullum, Allah ya kawo min lokacin da zan rabu da ke lami lafiya, ke ma in kai ki.
Shi ɗa idan ana so in ya girma ya dattako, dole za a ba shi tarbiyya sannan ya samu baiko.
To ina gaya miki, wallahi tallahi ki kiyaye ni kuma ki ji tsoron Allah. Ki tuna duniyar nan ba wani abu ba ne. Duniyar nan flashin ce. Allah flashin ce. Hurit sai ki ji ba ni. Hurit ba ke. Balantana uwar taki da take munafuka algunguma, wadda ita ta yi dacen miji, ni ban yi dacen mata ba. Biyayya iyaye, ina can na karatun allona, aka na dawo gida na yi sauka. Ran da na yi saukar karatuna na Alkur'ani, ranar aka ce shiga can ɗakin, ina shiga na uwarki, ba ni na zaɓo ta ba, zaɓin iyaye ne, amma saboda in bi mahaifana haka na zauna da ita. Ai an gaya mana in za ku yi aure akwai matakai da ake ɗauka daban-daban daban-daban na zaɓi. Ita uwa ta zaɓo wa ‘ya'yanta uba na gari, uba shi kuma ya zaɓanto wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Amma ni zaɓin iyayena ne haka na haƙura. Wannan abin da kike gani, ai ni ma mahaifina ne iso iban, har kullum wannan malam nake gani. Saboda ya bani abu. Wanki ya hau keken nan, ke ma kin hau, ni na hau. Ki duba wannan shekarun. Amma saboda uwa ki wata iri ce, ga yadda ta gurguɗa mun nan. Saboda ina kallon ki wani zubin kina mun wani irin gani gani, ko kuma ina shigo gidan na kira ki, ki zo mun wani gandagege, kina nuna mun ke mace ce ko? Sai rage banda sunan kakata ne ki, za fa ki ci ke, za ki ci uba ke. Billahi allazi in na ga ba daina ba, zan rugurguza miki wannan akan ki. Ba ganin ina kina ganin wai ke yan lele na ce. Dan na ƙaunar ki an sa sunan kakata sai in bari ki lalace? Ki ja mun zagi? To, mu haɗa kai mu tsira. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah Surayya. Surayya, yanzu fa abu ɗaya rage mun gare ki. Na sa ki Islamiyya. Na sa ki makarantar allo. Bokon nan kina yi. Kin kusa gamawa. Abin da ya rage yanzu, sallama ki gidan miji. Shikenan. Na cika umarni. Tarbiyyar nan kuma ina ɗora ki a layi, amma babaki tana gurgudewa. In ɗora ki a layi, babaki ta gurgude, to ke da ita duk zan gurguda ku. Ku ba za ku gurguda ni ba wallahi. Ni za ku bar wani walagigi? Kar ki manta ba kina yarinya in na ɗora ki a keke nan sai in ga asiri siri na asiri siri asiri siri ya siri. Aka gurguda min keken?
Salamu alaikum. Gidan talaka ba sisi. Salamu alaikum. Shi ba sisi ba, shi ba kuɗi ba. Ya kama ya yi gida ya shiga can ciki ya zauna. Salamu alaikum. Yawwa, ni ba zama na zo ba. Ki fito ki fito. Yawwa.
Baba, ina yini?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya sani ina ciki ne?
Baya nan, ya fita tun jiya da
Tun jiya. Ya ta maki bata nan?
Tana nan.
To ce ne ta. Zan je sai ka ce sai ka ja mana tun ka fita tun jiya. Tun jiya da ke kuma ya mai da ku wasu aikin banza mai da ku da muhimmanci ba. Tun jiya ya baku. Ina ke ina tafi oho. Ina gajiya.
Ba gajiya Malam Sallau, kai ne a gidan namu?
Wallahi ni ne in ji maki bako ba.
To ya kwana biyu.
Sanin fa. Ina ciki.
Wallahi tun jiya in gaya maka ma ya ce min bari ya je ya dawo.
Tun jiya.
Shiru nake ji har yanzu bai dawo.
To, ya taki sa'a. Ko ce kun taki sa'a. Yanzu abin da ya rage yanzu zan ba miki sallahu. Idan ya zo a gaya masa. Dukiyata da nirka masa a gurinsa, take gurinsa. Babu alamun zai bani ko sizin kwabo. To ke gaya masa. Hawai ne yasa take rama ta. Dan ni kaman tari nake in na zo fitowa sai na fito. Ki gaya masa tun da wuri ki fita daga idona. Baki a leko kuɗi na ya ɗauko ya damun da kuɗi na. In ba haka ba, bila illahu man ya gani daga bagwara ma ya rami shiga kuren tandu ya binne kansa. Dan abin sai ya shafe ku.
Kaga malam Tanko kake ko malam Sallau kake ne?
A kuma hoton kuma malam wa ma faɗi wallahi tallahi daidai ne akan haƙina ne.
Yanzu nan ka zo ne ka ci min mutunci ko shi ka zo ne ma kai mai cin mutunci?
A'a, gugo su ce ta lashe ki. Laifinsa ne ya shafe ki.
Ok, laifinsa.
Dan da wa ke ku ya wara ku ya shafe ki ko ga zahiri kuwa?
Dama laifin wani yana shafan wani?
Ga zahiri?
To malam Sallau baka isa ba. Wallahi baka isa ba, za ka zo abun ku can ya haɗa ka da shi ka zo ka ce za ka yi min tijara a nan gurin ba.
Sai ki ga wasu.
Ni ka ga tafiya ta sai an
A da dama na, ni ba dama ni ba gunki na zo ba. Sha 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 kawai. Yadda kuka mai da shi ne ba ku sai ku mai da ni kamar shi ba. Don wallahi kuma ko sai zan koma kuɗi na bare ciwon kai ba. Ha kawai yanzu gari da ake sanin mutuwa ba za ka mace min da kuɗi na. Wallahi sai an biya ni.
Zargi in ya yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa. Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa. Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa. Ya gano ya gane wancan ashe abin bai da gurin zama. Za ka je kana ta tantama ka sake mai maka hidima. Gashi ka rasa gurin zama zuciya ka haɗe da ɗimuwa. Tar mutum ashe alƙiblar sai yanzu nan take komai nisan gari da gaskiya a yanzu nan ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka?
Wallahi muna zaune a bakin titi ne da abokan na muna yi da kawai sai muka ji mota. Duba da za mu sai muka ga ashe ita ce shi ne muka ɗauko ta muka kawo ta gida.
Wallahi haka suka wutan ta kasan kayan wanki.
Ba ku san ta ba, ba ku san su ba.
Ba mu san su waye ba, mu san su ba, mu muna zaune muna hira a gefen titi kawai muka ji mota.
Ina muka san Mu san su ba. Wallahi.
Na shiga uku.
Hajiya, kuka ba naki ba ne, ya kamata a ɗauke ta a kai ta asibiti.
Wayo Allah
Addu'a
Addu'a za ki mata.
na.
ne kuma kayan wanki.
Wallahi suka jefar da ita.
Kuma lafiya? Wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Na shiga uku.
Ba ruwa ne, a yayyafa mata ruwa mana.
Me ya faru bayan Allah?
Wallahi muna zaune a gefen titi ni da abokanai muna hira kawai sai muka ji ko mota samari ba san su waye ba sun wullo ta.
Eh. Kin ga irin abin da nake gaya miki. In na gaya miki ki ce na tsane ki, na washe ki, na fiye gaya miki gaskiya. To wannan ranar dama nake tausayin ta zo ni in ganta da ido na. Wannan ranar nake muku kai da ita.
Allah na.
Allah ya isa tsakanina da ku. Kuma wallahi ke da ita kuma sai kun bar gidan nan.
Malam kamar ni na ji abin da ya same ni.
Yau da me zaki da aikin banza? A girkin kenan Allah ya bani ya tana kawo min abinci.
Wayo Allah na.
A cika ma kwano, yau ga kwano ya cika baƙin. Munafukan banza, munafukan wofi.
Ga kayan nata nan. Kuka ba naki ba ne, ya kamata a ɗauke ta a kai ta asibiti.
Kiyaye gaba, addu'a za ki kurin shi
Wayo Allah na, na gode
Allah kiyaye. Sai ku
ya kamata
muku.
bar yayan ku su fita waje ne.